Gaban ambatan Allah, wanda ya bijirewa Alƙur'ani, ya bijirewa bautawa Allah, to Allah ce to ga abin da zan yi masa. A nan duniya ba ake yin wannan. Allah ce duk wanda yake ya makance ga ambatona, ya makance ga barin tunani, ya bar Alƙur'ani, to Allah ce to abin da zan yi masa, nuqayyid lahu shaytana, zan hore masa wani shaytani, ma'ana zan hayya, zan bashi wani shaytani ya kasance fa huwa lahu qarin, ya kasance shine abokinsa, wanda koyaushe yana nan ba zai bar shi ba. Kaga nan abin da kamar Allah yake so ya nuna, ya faɗa mana, wanda yake ya bar Alkur'ani, to zan haɗa shi da wani makiyinsa, wani mugu makiyinsa tare da shi. Don a ce za a haɗa ka da shaidani, waye shaidani? Shaidani shine makiyinka, wanda yayi gaba da Annabi Adamu, wanda wannan gaba ita ce ya halaka da yayan Adamu, kuma yake da zuriya yake haɗa su. To kamar in wani aka ce da shi, Allah ya ce idan ka bar Alƙur'ani, ka bar shari'ar Allah, ka bar bautawa Allah, to shi ne abokinka. Wani ka faɗa ba zai gane ba. To waye shaidanin nan? Allah ya ce wanda zan haɗa abokinka shine wani mugu tantiri maƙiyinka. Ka san ko a ce kullum kana yawo da maƙiyinka, kuma mugu kuma maƙiyinka, ka san ai rayuwar ta mutu. Ki cuce ka a rayuwarka ta duniya, kuma ki cuce ka a rayuwarka ta lahira. To wannan shine sakamakon wanda yake ya ba Alkur'ani, ya bar hanyar Allah, to shedani ne zai kasance abin nan ɗinsa. Wanda ya ce a to ai ga wasu sun bar hanya Allah, sun bar Qur'ani ko sun bar tuna Allah din, amma muna ganin rayuwarsu lafiya lau. Yanzu Allah zai faɗi sakamakon. Idan shaidani ya zama shine abokin mutum, to menene sakamako, me zai zama? To shine Allah zai faɗa mana. Nuqayyid lahu shaytanan, za mu yassare masa, za mu haɗa shi da wani shaidani wanda yake fa lahu qarin, ya zama shine abokinsa a dai inda yake suna tare yana umartarsa. Wa innahum, kuma haƙiƙa su suwa shaidanu, la yasuddunahum anis sabili, suna katange ma'abutansu gaba da anis sabili, gabanin tafarkin shari'a. Daga ma'ana aiki da shari'a yake yi, in ya zama abokin wani, shine yasuddunahum, za su kare su, za su katange su anis sabili, ga tafarkin daidai. Duk hanyar da ta dace, hanyar shari'a, ba zai bari ya ga ya bi wannan hanyar ba. Amma abu makin cikin kuma, wa ya hasabuna annahu muhtaduna, amma kuma ba za su gane ba. Sai aka ba za su gane ba, Allah ya ce wa ya hasabuna, za su dinga tsammanin annahu muhtaduna, cewa su shiryayyu ne, abin da suke kai daidai ne, abin da suke kai shine abin da yake ya dace, amma kuma ba daidai ba ne ba. Me yasa suke ganin daidai ne? Saboda shi wannan shaidani ya ƙayatan masa haka, yana ganin hakan shine daidai, ya ƙayatan masa haka, abu mai kyau ya mayan masa shi mara kyau, abu mara kyau ya mayan masa da shi mai kyau. Haka zai kasance babu haske daga Allah, babu wata shiriya daga Allah ko manzon Allah. Kaga da shiriya ne da haske na Alkur'ani zai iya ganewa, to babu wannan, saka a cikin duhu yake, ba zai gane ba. Allah ya ce haka zai kasance hatta idza ja'ana, har lokacin da zai zo mana. Ya zo mana duk ayyukansa da ya ba na daidai ba ne, ba na ƙwarai ba ne ba, amma shaidani ya sa bai gane na ƙwarai din ba ne, domin yana tare da shi har lokacin da zai zo mana. A wata kira da makaranta, hatta idza ja'ana, har lokacin da za su zo mana da shi da shaidanin nasa. Za su zo, daman za su tashi ne an ɗaure su da sarƙa tare, da sarƙa ɗaya aka ɗaure su. To in ya zo ƙala, to a nan ne shi wannan mutum wanda ya bijirewa Alƙur'ani, shaidan.
Ko ya bijirewa tuna Allah da yin aiki da shari'ar Allah, shaidan ya zama abokinsa, to ba zai gane kuransa ba, ko abin da zai gane shayi ruwa ba ne ba. Ala ce hatta idza ja'ana qala, har sai sun qala, sai ya ce ya laita baini wa bainaka, sai ya ce da wannan shedanin nasa, ya laita, ina ma kai tuna, ina ma tsakanin ni da kai, bu'dal mashriqaini, ya kasance wato muna tazara da kai kamar mahudar rana da mafaɗar rana. Ma'ana al-mashriq mahudar rana, sai aka yi tasiriya ala tagalib. Dama ana kama a ce alqamar, kama a ce kamarani, watanni guda biyu, ma'ana rana da wata kenan ko? Yawa. Ma'ana mashriqai, ma'ana al-mashriq wal maghrib. A larabci ana kiran wani abu ake sa at-tagalib, ma'ana a ɗauko wani abu, a ɗauko jam'in wani abu guda ɗaya a ba da shi jam'i, ana nufin wato shi da kishiyarsa. To har sai ya ƙara sai ce ya kai tona, ina ma ni da kai, wato ba ni ba kai, kamar yadda kana mahudar rana ina mafaɗar rana, kana kudu ina arewa. Mu da mushrikai ne. Fa bi'sal qarin, ce an tir wato da aboki kai ne, Allah wadaran aboki irin ka. Wai a sannan kuma zai dinga faɗa a lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba. Duk me ya kawo wannan shine barin littafin, wato barin littafin Allah. Kuma dama abin da Allah ya faɗa ya ce wa man ya'sha an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanan, wannan shine ka'ida ta rayuwa ga baki ɗaya. Duk mutumin da yake ba zai yi abin da ya amfane shi ba, to zai yi abin da ba zai amfane shi ba. Idan rayuwarka baka tsaya ka yi abin da zai amfane ka ba, to za ka yi abin da ba zai amfane ka ba. Haka rayuwa take. Kamar nan ana so a ce wanda bai yi sharar masallaci ba ko to ya yi me? Ta kasuwa. Wanda bai yi abin da ya kamata ba, to zai yi ya zo ya yi abin da bai kamata ba. Shi yasa abin da yake ɗan adam, ka shagaltar da kanka ga abubuwa mai amfani domin kada abubuwa mara amfani su zo maka. Ka shagaltar da kanka da yin alheri, kada sharri ya maka katutu. Ka shagaltar da kanka da abin da zai amfane ka ya amfani waninka, domin kada ka zo ka shagaltar da kanka da abin da zai cuce ka cuci waninka. Rayuwa ke. Shi yasa Sufyan Thawri yake cewa babu wani misali da ake yin sa a rayuwa da mutane suke ba da misali a rayuwa, face sai Alkur'ani ya zo da irin wannan.
Allahu Akbar.
Yana faɗa sai wani shi a'a, to ga wani misali da Larabawa suke cewa a'ata akhaka tamratan wa illa fa'atihi jamra.
Na'am.
Ka ba wa ɗan uwanka dabino, in baya so karɓi, ba shi garwashin wuta. Yace ina Alkur'ani yake da wannan misali? Yace Allah yana cewa wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wanda ya ce baya son ambatan Allah, baya son ambatan Allah ar-Rahman, to sai mun bashi kuma shaytani shine abokinsa. In ya ajiye hanyar Allah, sai mun bashi kuma hanyar shaytan. Ka gani? Allah ya ce walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Sai ya ce a yau kuma in zalamtum, walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Babu abin da zai amfane ku lokacin da kuka zalunci kanku, kasance fil azabi fa idan annakum fil azabi mushtarikuna, cewa ku za ku yi tarayya a cikin wuta da shaytani da shi mutum. Allah ya ce za su yi tarayya a cikin wuta, kuma wannan tarayyar ba zai amfane su. Me ake nufi a wannan? Ana nufi a ƙa'ida ta rayuwar duniya, idan musiba ta game mutane ba mutum ɗaya ba, wannan yana zama sauƙi ga wanda wannan fitina ta sama, kowane rashin jin daɗi ya sama. Shi da ake cewa mutuwar yawa kaka ce ko? Ma'ana idan rashin jin daɗi ko wani bala'i ya game mutane, kasancewa ba kai kaɗai ba ne ba, da wani da wani da wani, wannan sai ya me? Sai ya sassauta maka. To Allah ya ce amma ban da wutar lahira. Wutar lahira kowa in aka sa shi ji zai yi kamar ya fi kowa shan azaba.
Kasancewa ma'ana dan kada ka ce to za a jefa su a wuta su biyu, kaga cewa to wannan tarayyar da kuka yi zai sauwaƙa wa mutum jin zafin rarrabe, wannan ba zai ba. Shi ya ce wallan yanfa'akum al-yawma, ba zai amfane ku ba a wannan rana, in zalamtum annakum fil, lokacin da kuka yi zalunci, annakum fil azabi mushtarikun, cewa ku a cikin azabar nan za ku yi tarayya, wannan tarayyar ba zai sassauta maka ka ji da daɗi ba, sabanin musibar duniya. Sannan Allah sai ya hakurtar da manzon Allah da cewa afa anta tusmi'u summa, yanzu ya Rasulullah zaka jiyar da kurma, kurma zaka jiyar da shi, aw tahdil umiya, ko zaka shiryar da makawo. Kurma duk magana da kai masa ba zai ji ba, makawo in kana nuna masa hanya kana haka kana haka ba zai ba, makawo ya zo ka dinga nuna masa hanya ba zai shiryu ba. Allah ya kamanta wayannan kafirai da cewa su kurame ne yanda ba sa jin shiriya, su bebaye ne, su makafi ne wanda an nuzatar da su zuwa hanyar daidai ba sa bi. To wanda yake da wannan ya Rasulullah zaka iya shirya ka shiryatar da shi ne. Wa man kana fi dhalalin mubin, wanda ya kasance a cikin bata wanda yake mabayyani, ya Rasulullah ba za ka iya shiryatar da irin wannan ba. To akan haka ya Rasulullah ka hakurtar da kanka, kai dai kai wa'azi ka shiryatar, amma damuwa da kunci don wani bai imani ba ya Rasulullah wannan kada kai haka. Ka hakurtar da kanka, ka hakurtar da kanka, domin abu ne wanda yake sai da tawfiki daga wajen Allah. Fa in ma nadhhabanna bika, ko dai kuma dai nadhhabanna bika, za mu ɗauki numfashinka, mana za mu ɗauki ranka ya Rasulullah. Ma'ana ko dai ya Rasulullahi za ka yi wafati zuwa gare mu. Fa inna minhum muntaqimuna, to hakika mu ne masu yi masa azaba ne. Ma'ana ko bayan Ubangiji ya ɗauke ka, to Allah zai masa azaba. Aw nuriyannaka allazi wa'adnahu, ko kuma in mun ga dama in ji Allah mu nuna maka abin da muke musu alƙawari. Mana wannan Allah yana faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa alƙawari da yayi na cewa waɗanda suke fito na fito da shi ɗin nan suka hana ruwa gudu, suka hana a isar da saƙon Allah, Allah ce ba zan bar su ba, ba zan bar su ba, zan kama su kuma a nan duniya za su gani. Amma kamun zan yi musu ya Rasulullah, wannan ko ka gani ko ba za ka gani ba, ko kana nan ka ga yadda zan yi da su, ko bayan na ɗauki numfashinka, amma dai sai na kama su. To wannan Allah, wannan haka tsarin Allah ne. Me yasa Allah ya faɗa wa manzon Allah haka? Allah yana so ya koyar da mu al'amari fa a hannunsa yake. Al'amari a hannunsa yake. Saboda lokacin da kaga wani azzalimi ko wasu azzalimai suna yin da suka ga dama, kana ta Allah ya kawo ƙarshen su, Allah zai kawo ƙarshen su, amma ba dole ba sai ka gani ba. Domin ga manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce in zai kama azzalimai in ya ga dama zai ina nan da idansa za a kama su, in ya ga dama kuma sai ya dinga shi amma sai ya kama su. Kai dai abin da ake nema ka tabbatar shine alƙawarin Allah gaskiya ne. To kuma wannan yana da nuna wa bawa ya dinga sallama wa Allah al'amarinsa, cewa wani al'amura ba za ka ce wai sai ka ga sakamako a yanzu ba. Ko mai a rayuwa kana iya yi ka ga sakamako, kana iya yi ba za ka ga sakamako ba. Ka zo kana ta yin ayyukan alheri, kana tarbiyyantar da 'ya'yanka, mai yiwa ba za ka sakamako ba, mai yiwa kuma za ka sakamako. Da ganinka da rashin ganinka duk ɗaya ne, tunda wannan abin da zai amfane ka. To kada ka ƙwallafa ranka a cikin abin da yake al'amarin Allah ne. Kai dai abin da ake so ka yi, ka yi abin da yake naka ne. Abin da aka ce ka yi kake da ikon ka sai za ka yi, amma abin da yake na Allah ka bawa Allah. To fa imma nadhhabanna bika fa inna minhum muntaqimun aw nuriyannaka alladhi wa'adnahu. Ko mu nuna maka abin da muka yi musu alƙawari. Fa inna alaihim muqtadirun. Hakika mu masu iko ne akan nan nasu. A cikin biyun nan Allah yi manzon Allah, Allah ya nuna masa. Aw nuriyannaka, Allah sai ya masa nabiyin. Kuma dama ɗan adam a ɗabi'a ta rai an fi son nabiyin. Allah ya nuna maka ga zahiri ga gaskiya ta bayyana. To ko Allah ya nuna maka ko amma shi Allah ya nuna manzon Allah. Ya nuna masa a Badar, ya nuna masa a fatahu Maka, ya nuna masa har ya zo a kusan da aka saukar da wannan ayar. Annabi a sanan ko Madina bai je ba, ana ganin kamar abu ba zai yiwu ba. Sai gashi ya je Madina, aka yi yaƙin Badar, aka yi yaƙin Uhudu, aka yi Ahzabu, aka yi fatahu Maka. Sai gashi an tara su gaba gida gaban manzon Allah. Manya-manyan duk an gama da su. Manya-manyan ƙwarin duk an gama da su, sai ƙananan ƙwarin kawai. Haka aka lamarin Allah yake. Fa inna Allah ya gafarta mana. Amin. Subhanakallahumma.